Ya shiga watan musulunci. Na musulunci? Wannan bakwai? Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidul Khairat, da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano, a wannan yammaci na ranar Alhamis, a 5 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan 11 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatunmu na littafin Umdatul Ahkam min kalami Khairul Anam alaihi salatu wassalam, littafin da Abu Muhammad Abdulgani ibn Abdulwahid al-Maqdisi ya wallafa, Allah ya ji kansa da rahama. Muna nan akan babin da yake maganar sifar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: الحديث 86 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه إذا افتتح الصلاة، وإذا كبر للركوع، وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما كذلك، وقال: سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد، وكان لا يفعل ذلك في السجود. أخرج هذا الحديث البخاري في كتاب الآذان، باب رفع اليدين في التكبيرة الأولى مع الافتتاح سواء، وباب رفع اليدين إذا كبر وإذا ركع وإذا رفع، وباب إلى أين يرفع يديه، وباب رفع اليدين إذا قام من الركعتين. وهكذا أخرجه الإمام مسلم في كتاب الصلاة، باب استحباب رفع اليدين حذو المنكبين مع تكبيرة الإحرام والركوع، وفي الرفع من الركوع، وأن لا يفعله إذا رفع من السجود. A wannan hadisi na 86, a wannan hadisi na 86 daga sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi hadwa mankibaihi idha iftataha as-salah. Manzon Allah sallallahu ya kasance idan zai buɗe sallah, mana an yi ikama zai tayar da sallah, zai kabbara harama, yakan kawo hannayensa daura da kafaɗinsa. Kaga nan shine daura da kafaɗa ko? Allahu akbar ya halatta. Daura da kafaɗarsa, daidai da kafaɗarsa, haka yake daga hannu kamar yadda Abdullahi dan Umar ya rawaito. Wa idza kabbara li ruku'i, haka in zai tafi ruku'u, zai kabbara tafiya ruku'u, shi ma haka yake. Muna gane ha? Ashe in za a tafi ruku'u ana daga hannu, a ce Allahu akbar ai ruku'u. Wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, haka idan ya dago kansa daga ruku'i ma yakan daga hannunsa daura da kafadarsa. Kagan zai tafi zai ce Allahu akbar ko? Bayan ya gama zai ce sami Allahu liman hamida, zai daga hannun. Mun gane? Wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i rafa'ahu ma kadhalik. Idan zai dago kansa daga ruku'i yakan daga hannun kamar haka. Kaga mun samu guri guda na kabbara harama, kabbara zuwa ruku'u, dagowa daga ruku'u, duka Annabi sallama yana daga hannu zuwa ina? Daura da kafadarsa. Wa qala, sai ka ji ya ce sami Allahu liman hamida, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji wanda ya gode masa, wanda ya ba masa. Rabbana wa lakal hamd, ya Ubangiji dukkan yabo da godiya dama naka ne ya Allah. Wa kana la yaf'alu dhalika fi sujudi, amma manzo Allah baya yin haka in zai je sujuda.
Ma'ana ya yi sujuda ya ɗago zai koma, to baya ɗaga hannu, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya rawaito. Mun gane wannan? Daka wa fi hadha alhadith yukhbiru Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه إلى حذو منكبيه في ثلاثة مواضع. A wannan hadisin mala yake bayani, a wannan hadisin Abdullahi dan Umar ya ba da labarin gurare guda uku da manzala salama yake wato ɗaga hannayensu daidai da kafaɗarsa a cikin sallah. Guri na farko shine inda takbiratul ihrami, a lokacin kabbarar harama, kabbarar farko da ake fara sallah da ita. Bayan an gama iqama, limami zai shiga gaba ya ce Allahu akbar, to a daidai gurin yana ɗaga hannunsa daura da kafaɗarsa. Inda ruku'i, hakan zai tafi ruku'u, Allahu akbar, nan ma yana ɗagawa. Inda raf'i min ruku'i, haka ma in zai ɗago daga ruku'u yana ɗagawa. Wala yaf'alu dhalika inda sujudi wala inda raf'i minhu haythu annahu hawiya wa nazal. Cewa manzo Allah a wajen sujuda baya yi, ko zai yi sujuda ko zai ɗago daga ita baya ɗaga hannu. Mun gano nan? Wannan shine Abdullahi, hadisin Abdullahi dan Umar, daura da kafadarsa. An karanto na hadisin kuwa kama cewa daidai da kunnansa. Duk wannan sunna ta tabbatar da shi. Fiqhul hadisi, abinda zamu koya cikin wannan hadisi. Na ɗaya, fihi ithbatu raf'il yadayn inda iftitahi salati wa baqi al-mawatin al-mazkura war-radd ala man za'ama adama thubuti. Cewa za mu koya a cikin wannan hadisin na Bukhari da Muslim cewa daga hannu dai a cikin sallah ya tabbata a wajen kabbarar harama da kuma sauran wuraren da hadisin ya ambata. Kuma wannan hadisin a cikinsa akwai raddi ga waɗanda suke cewa ɗaga hannu a cikin kaba, wato yin ɗaga hannu in za ka yi kabbara a sallah bai tabbata ba, to ga hadisi ya tabbatar. Kuma hadisi ya inganta kawai shikenan sai aiki. Muna gane? Idan hadisi ya inganta sai aiki. Abu na biyu da zamu koya cikin hadisin, istihbabu raf'il yadayn fi hadhihi al-mawatin. An so ka ringa daga hannu a irin waɗannan guraren, mustahabbi ne. Abu na uku, annar raf'a yakunu hadwal mankibaini, dagawar hannun zai zama daidai da kafaɗarka, kuma zai zama inda raf'i min al-ruku'i la yukabbir. Kaga manzo Allah zai dago, an za a dago daga ruku'u ai ba kabbara ake ba ko? Abinda ake faɗa shine sami Allahu liman hamida. Wajen dagowa daga ruku'u kawai ba a cewa, ba a kabbara, sai dai a ce sami Allahu liman hamida. Haka idan za a daidaita ma a ruku'u ba a kabbara, sai dai a ce rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, ko allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko allahumma rabbana lakal hamdu, su huɗu ne. Mun gano nan? Ko dai rabbana lakal hamdu, ko rabbana wa lakal hamdu, ko allahumma rabbana lakal hamdu, ko allahumma rabbana wa lakal hamdu. Abu na shida, ithbatu takbiri inda iradatin ruku. Wannan hadisin ya tabbatar ashe in za a tafi ruku'u to kabbara ake yi. To menene hikima da ta sa ake daga wannan hannun a sallah? Malamai suka ce, wasu daga cikin malamai suka ce i'zaman li jalalillah wattiba'an li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa raja'a thawabillah. Wasu sai suka ce abu uku ne yasa ake daga hannun. Girmama wato girman Ubangiji. Lokacin da aka ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma, kuma tare da wannan ka ɗaga hannu don tabbatar da haka. Abu na biyu, haka manzala sallama yake, sai kai koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ko ba haka ba? Sannan abu na uku da yasa ake yi shine neman lada a gurin Allah, tunda mustahabi ne, in kai Allah zai baka lada. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a wannan nuni ne na cewa an yaye hijabi tsakanin bawa da Ubangiji mai girma. Ma'ana wannan halin da kake ci kana yin addu'a Allah zai karɓa, babu hijabi, ba sai ka bi ta hanyar wani ba. Saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala so yake bayinsa su alaka da shi ta fuska bautata masa kai tsaye zuwa gare shi. Allah mun gane?
Kai tsaye ka tafi gurin Allah, kar ka tsaya biye biye. Shi sa da kansa ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijin ku ya ce ku roƙe ni sai na amsa muku. Da haka in dai kai musulmi ne mai imani, in dai kai musulmi ne mai imani, to idan ka roƙi Allah kai tsaye zai amsa ma. Shi sa ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Lala mun gane? Da waɗansu hikimomi da malamai suka faɗa. Malam ya ce malamai suna da saɓani akan mas'ala kamar haka. Mas'alar ita ce ajma ahlul ilmi min as-salafi wal khalafi ala mashru'iyyati raf'il yadayn 'inda takbiratil ihram. Ma abota ilimi na da da na yanzu sun haɗu akan shari'a ta nuna a ringa ɗaga hannu in za a yi kabbara harama saboda hadisai da suka inganta. Wannan malamai sun yi ittifaki, in za ka kabbara harama za ka ɗaga hannu ko daidai da wuya ko daidai da kafaɗa. Wannan ijma'i ne, ba malamin da ya ce ba za a yi wannan ba. To ina kai sabanin? Sai ce thumma ikhtalafu fi raf'il yadaini inda ghairihima. Sai malamin suka yi saɓani wajen ɗaga hannu in ba a kabbara harama ba. Malam ya ce fa dhahaba jumhuru ahli ilmi ila istihbabi dhalika wa khalafahum al-hanafiyya. Jumhurin malamai sai suka tafi akan cewa eh, yin hakan sunna ne, amma Hanafiya sun saba. Amma abin da yake daidai shine abin da jumhur suke a kansa. Da inda ga hadisi ya ce a nan gurin ana ɗaga hannu in za a yi kabbara to za a ɗaga. Muna gane ha? Saboda wannan hadisin da kuma waɗansu hadisan da irin su Abu Humaid suka rawaito da hadisin Abdullahi dan Abbas wanda suna cikin Sunan Abi Dawud da kuma Sunan Tirmidhi. Muna gane wannan? To inda aka yi saɓani na biyu, waɗansu malaman sun ce akwai bambanci tsakanin liman da kuma mamu wajen faɗin sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. Wajen cewa in an ɗago daga ruku'u, misali yanzu idan an yi ruku'u, matsala ta biyu ce wannan. In an ɗago to waye zai ce sami Allahu liman hamida? Wasu suna ganin cewa liman ne zai ce sami Allahu liman hamida, mamu su ce rabbana wa lakal hamd. Muna gane ha? Saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce idza qala sami Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamd. Muna gane ha? Sai dai waɗansu daga cikin malamai suna ganin a'a, kai ma mamu zaka iya faɗa. Ana ɗagowa daga ruku'u ka ce sami Allahu liman hamida, saboda me? Saboda hadisin Malik ibn al-Huwairith da yake cikin Bukhari da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Tunda mazala yana cewa sami Allahu liman hamida, kai ma zaka dago zaka ce sami Allahu liman hamida, sannan ka ce rabbana wa lakal hamd. Muna gane ha? Ahmad Shakir a cikin hashiya ta littafin Ihkam yake cewa Bukhari ya faɗa a cikin juz'u raf'il yadayn cewa sahabban da suka rawaito ɗaga hannaye a cikin sallah in za a yi kabbara sun kai sahabbai 19. Kaga wannan ya tabbatar ma abu ne tabbatacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Baihaqi a cikin Sunan al-Baihaqi ya rawaito wannan magana. Ibn Hajar a cikin littafin Talkhisul Habir yana faɗa yana cewa Aliyu ibn al-Madini ya faɗa ya ce hadal hadith indi hujjatun alal khalq, cewa wannan hadisin hujja ne akan mutane. In dai ka ji to in zaka yi kabbara harama zaka ɗaga hannu, in zaka tafi ruku'u ma zaka ɗaga hannu, in zaka ɗago daga ruku'u ma zaka taɓa hannu. Saboda me? Saboda hadisi ya tabbata. Yace man sami'ahu fa alaihi an ya'mala bi, duk wanda ya ji wannan hadisin wajibi ne ya aiki da shi, li'annahu laysa fi isnadihi shay, domin ba wata matsala a cikin isnadin sa, hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari kuma ya faɗa a cikin juz'u raf'il yadayn ya ce man za'ama anna raf'al aidi biɗa faqad ta'ana fi ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallama was-salafi wa man ba'dahum.
Cewa wa ahlil Hijazi wa ahlil Madina wa ahli Makka wa iddatin min ahli Iraq wa ahli Sham wa ahli Yaman wa ulama'i Khurasan. Duk mutumin da ya ce idan zaka yi ruku'u ka daga hannu ka ce Allahu akbar, in zaka dago da ruku'u ka daga ka ce sami Allahu liman hamida, ya ce ma wannan bid'a ne, to wannan kamar yana sukan sahabban Annabi sallallahu alaihi ne domin sun aikata. Kana so ka ce sahabbai sun yi bid'a ne? Da Allah mun gane? Da waɗanda suka biyo bayan su, da mutanen Hijaz, da mutanen Madina, da mutanen Makka, duk malaman da ke garin nan kai suka akan saboda duk sun yi wannan fatawar. Da yawa da kuma waɗansu daga cikin malaman Iraki da malaman Sham da malaman Yaman da malaman Khurasan da sauransu. Kai saboda matsalar wannan ɗaga hannun, cewa in za ka yi kabbara harama ka ɗaga, in za ka tafi ruku'u ka ɗaga, in ka ɗago ka ɗaga. Malamai manya irin su Al-Bukhari, irin su Muhammad ibn Nasr Al-Marwazi, irin su Ibn Al-Qayyim Al-Jauzi, irin su As-Subki, sai da suka rubutu akan wannan matsalar don tabbatar da ɗaga hannaye a wannan wuraren. Al-hadithu sabi'u wa thamanun. An ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin ala al-jabhati wa ashara bi yadihi ila anfi wal yadaini war rukbataini wa atraf al-qadamain wa atraf al-qadamain. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Adhan, Muslim ya fitar da shi a Kitabus Salah. Mun gane nan? To daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin, an umarce ni na yi sallah akan gabbai guda bakwai, akan gabbai guda bakwai, akan gaɓoɓin jiki guda bakwai, wurare guda bakwai. Sai wannan wuraren duka sun yi sujuda sannan sujuda ka ta zama sujjada. Na farko shine sai ce alal jabhati, goshi, amma wa ashara biyadihi ila anfi, da ya ce goshi sai ya nuna da hannunsa zuwa hancinsa, ma'ana da goshi da hanci abu ɗaya ne, ba za ka sa goshi ka ɗauke hanci ba. Da haka in dai sujuda ce bayan ka sa goshinka sai hancin kamar shi ma taɓa ƙasa, guda ɗaya kenan. Wal yadaini, da hannayen nan guda biyu sai sun taɓa ƙasa. Muna gane ha? War rukbataini, da gwiwoyi guda biyu na ƙafa su ma sai sun taɓa ƙasa. Wa atrafal qadamaini, da kuma ƙarshen yan yatsun kana shi ma sai ya taɓa ƙasa, da su ake sujuda. Muna gane ha? Kaga sun zama guda bakwai, hannu biyu, gwiwa biyu, atrafal qadamaini guda biyu, da kuma goshi guda ɗaya. Wannan su ne wuraren da za a yi sujuda. Malam in ka kalla za ga manzo Allah haɗe mana su yi. Aljafhatu ma al'anfi, goshi da hanci abu ɗaya ne. Ga yadani hannu guda biyu, ga rukbatani, ga atrafal qadamaini, muwajjahan asabi'ahuma nahwa al-qibla. In yatsinka da zaka sa kafa kuma sai ka juyar da su zuwa al-qibla in zaka yi sujuda. Da Allah mun gane? To wannan hadisin abin da ya koya mana annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kana muballigan anillahi muradahu wa mubayyinan lahu. Shi manzo Allah sallama yana isarwa ne da abin da Allah yake so kuma ya bayanin abin da Allah yake so a yi. Shi sa Allah da kansa ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Manzo Allah sallama, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya kai wannan manzo mai girma, ka isar da abin da aka saukar ma daga wajen Ubangijinka. Kuma rana hajjin ban kwana na nan cikin Sahih Muslim, ya ce bayan ya gama isar da zakon ya ce na isar, na isar, suka ce ka isar. Ya daga hannu ya ce Allahumma shahad, ya Ubangiji ka shaida na gama isar da sakonka. Shi sa za ga Imam Malik dan Anas yake ganin kamar yadda yake cikin littafin al-I'tisam na Imam Shatibi, yake cewa duk wanda ya kirkiro wani abu da sunan addini, da sunan za a samu lada, bayan baya cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan mutumin kamar yana suka ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa bai isar da sako ba. Domin Allah ya ce ya isar kuma ya isar, kuma tun yana raye Allah ya saukar da aya ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina.
A yau ne na cika muku addini, an cika. Shi sa Maliku ya ce duk wanda ya kirkiro na abu da sunan addini bayan saukar wannan aya ta al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, to wannan mutumin yana tuhumar manzo Allah da khiyanatur risala. Muna gane ha? Duk abin da za mu koya yana cikin sunna. Shi yasa da ina sauraron karatun wani malami, sai yake magana akan azumin Rajab da Sha'aban da Ramadan. Yake ta faɗa wai ana so a hana mutane ibada, wai ana so a hana mutane ibada. Mutanen da suke aka ce bid'a ne kai wannan ajiran guda uku, wai ana so a hana mutane ibada. Da ya tabbata a ingantacciyar sunna, da ya tabbata daga Allah, daga manzon Allah sallallahu alaihi, sahabbai sun yi, me zai hana a yi? Za a yi. Amma malamai nawa irin su Ibn Hajar da sauran sun yi rubutu akan wato azumin Rajab din da waye, duk an kushe shi. Ilimi bai tabbatar da cewa ana azumi wata uku ba. Ilimi bai tabbatar da wannan ba. Mutum ya azumin Rajab, ya yi Sha'aban, sannan sai ya hada da Ramadan. Ka sai ga wanda ya kisan kai. Muna gane ha? Bai tabbata ba. Duk abin da bai tabbata ba kuma ba za ka bautata wa Allah da shi ba. Me hikimar saukar da Alƙur'ani? Me hikimar turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi bayanin Qur'ani akan ka'idar wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun? Me hikimar manzon Allah ya zaunar da sahabbai ya karantar da su? Me hikima sahabbai su karantar da tabi'ai? Shine dan a san wannan addinin, kuma tun annabi yana rayu wannan ya zama addini. Manzo Allah sallama baya azumtar wata cikakke in ba Ramadan ba. Sannan watan da manzo Allah sallama ya fi azumta shine watan Sha'ban, shine yake azumtar mafi yawan kwanakinsa. Amma mutane sai su karanta Durratun Nasihina, Tambihul Gafilina da wasu littattafai wani da Ka'ikul Ahbaru, zo su ringa gaya mutane addini da wannan. Kuma ya magana ba a ce za a hana mutane ibada. Shi Allah ba wai yawan ibada ka yake so, in banda zikiri ina ka an ce ibada mai yawa. Zikiri ne Allah ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا سيتي إنك كنت بنا بصيرا. Zikiri ne ake cewa ai yawa, amma duk sauran ayyuka abin da ake so kai aiki na gari. Me aiki na gari? Shine aikin da aka yi dan neman yardar Allah akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. E, niyyarka shine Allah kake nufata dan ya baka lada, dan ya saka aljanna. Muna gane? Sannan kuma wannan ibadar ka yi ta yadda annabi ya koyar. Wannan shine aiki na gari. Shine Allah kuma ya ba da tabbas din cewa shine zaka yi ka shiga aljanna. Da ya ce alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala innal ladina amanu wa amilu salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk inda Allah Tabaraka wa ta'ala zai magana zai sa aljanna, sai magana imani ya aiki na gari. Shi sa za ga ayoyin da suke maganar imani da aiki na gari za a sa mutum a aljanna, ayoyi ne guda 11. Ayoyi guda 10 su ne suka fara da innal ladina amanu wal ladina amanu wa amilu salihat, kuma su 10. Illal ladina amanu wa amilu salihati su kuma suna su 5. Duk ana tabbatar ma imani da aiki na gari shine zai kai ka aljanna. Shi kuma aiki na gari ka'idarsa shine ka yi shi dan neman yardar Allah, kuma ya zama yana cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma baya ciki ba zai zama ibada ba, ba zai zama addini ba, ba zai zama addini ba. Ka kalli fa addu'ar bacci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa Albara ibn Azib, aka dan canja wani ya ce a ba haka na koya maka. Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa alja'tu dhahri ilaika ragabatan wa rahbatan ilaik la malja'a wa la manja minka illa ilaika Amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Da Mu'az da Albara ya zo yi sai ya ce amantu bi kitabika alladhi anzalta, sai ya ce wa bi rasulika alladhi arsalta. Sai ya ce a'a, baka na koya ma ta ni wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Haka wannan lafazin zaka sa. Kuma ta inda za gane aiki na gari shi ake so, ka karanta duk wani zikiri da ake yi da adadi, ba za ka samu inda annabi ya yi zikiri mai adadi da ya wuce 100 ba, ko 101 babu. Sai da zikirin da za a baka ka yi a buɗe, wannan kai ta yi la ilaha illallah, kai ta yi kai ka ƙirga, in Allah ya tashi baka ladan ma ba zai ƙirga ba. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, duk wannan kai ta yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Kuma shi ma zikiri abin da yasa aka ce ka yi shi da yawa, ai komai zikiri ne. Sallah zikiri ce, karatun Qur'ani zikiri ne, in zaka shiga gida zikiri, in zaka fito zikiri, in zaka sa riga, duk abin da zaka yi akwai zikiri. Shi yasa aka ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira. To amma ka je annabi bai ba, sahabbai ba su ba, tabi'ai ba su ba, ka ce mutum ya azumin Rajab, ya ma azumin Sha'aban, kuma ya na Ramadan, kuma har ka fito kana faɗa, wanda inda za a tsare ka a ce ina aya ina hadisi, babu. Ka san ɗan bid'a ba abin da suka tsana su ce a kawo aya a kawo hadisi. Kullum suka suna cewa to da aya da hadisi kaɗai ake yin hukunci. Dalilan da ake kafa hujja da su sun kasu gida biyu. Akwai al'adilla al-muttafaq alaiha a gurin malaman usul. Akwai dalilai, wannan dalili ne a addini wanda an yi ijma'i, an yi ittifaki a kai, Qur'ani, hadisi, ijma'i, qiyasi. Duk da ijma'i da qiyasi wasu daga cikin malamai suna da magana, amma wanda aka saba ba su ne irin su al-masalihul mursala, irin su al-istishab, irin su al-istihsan, irin su al-urf. Ina fata an gane. To wannan kuma suna cikin adilla da suke al-mukhtalaf alaiha. To da haka dai azumin Rajab a hada a Rajab a Sha'aban a hada da Ramadan, wannan bai tabbata a koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abin da ya tabbata shine manzon Allah baya yin, bai taba yin azumi cikakke yana yin azumi ba, wato wata guda cikakke yana yin azumi ba sai Ramadan. Sannan watan da ya fi azumta, ya fi azumta mu'azzamin kwanakinsa, mafi yawan kwanakinsa shine Sha'ban. Shi yasa ma Ibn Hajar ya littafi ya ce wai tabyinul ajab, wato za a bayyana mamaki ne fi ma warada fi fadli Rajab, saboda abin da aka kawo na falalar Rajab akwai mamaki ma ka yadda da su. Kuma sau da yawa su in bida in suna cewa kaza kaza, so suke su ba kansu kariya. Allah shirya da mu. Abinda za mu koya a wannan hadisi na gaba, anna hadhihi siga tadullu ala alwujub. Wannan siga ta yin sujuda umirtu da aka faɗa, to ya zama wajibi akan su zaka yi wannan sallah. Anna aqwala wa af'ala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam la tadullu ala al-khususiyya illa bi dalilin khas. Cewa aikin manzala sallama da maganar manzala sallama baya nuna cewa wannan khususiyya ce sai da dalili. Khususiyya ce sai da dalili. Shi yake tabbatar da cewa wannan khususiyya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya haɗa mata tara a waje ɗaya, haka ne? Amma musu aka ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Kuma haka aiki haka ya tabbata hadisi da aikin sahabbai. Dan zaka yi mace sai dai kai ɗaya ko kai biyu ko kai uku ko kai guda huɗu, baka isa kai ta biyar ba. Anna sujuda ala hadhihi al-a'da wajib. Yin sujuda akan wannan gabbai guda bakwai wajibi ne. Tasmiyatu kullu wahidin min hadhihi al-a'da adman. Kowane ɗaya daga cikin wannan gabbai an kira shi da adman, kashi. Al-muradu bil jabha, abin da ake nufi da goshi a wannan shine aljabin wal anf, wannan goshin da kuma hanci. Wal muradu bil yadaini, abin da ake nufi da hannaye biyu shine kaffaini, waɗannan tafukan guda biyu sai sun taba. To wace hikima ce ta sa aka ce ai sujuda akan waɗannan gabbai guda bakwai? Wanda daga cikin malamai suka ce dalili shine waɗannan gabban su ne gabban da suke fi daraja.
A cikin jikin ɗan adam. Waɗannan gaban, fuska tana da ƙima a cikin jikin ɗan adam. Fuska tana da ƙima. A fuskarka da za a cire ma wani abu a jiki sai ka yi muni. Ko da ku iya giran nan ne a ce an baka gira gashi baya fitowa, sai ka yi muni. Balle a cire ido ɗaya, balle a cire hanci, balle a lalata baki. To fuska tana da kima. Kuma su ne gaban da ake, waɗannan gaban su ne gaban da ake yin aiki na zahiri da su. To yin sujuda da su yana nuna ka kaskanta a gaban Allah, ka kaskanta a gaban Allah. Kuma wannan shine abin da Allah yake so, ka kaskanta a gaban shi. Ko musiba da bala'i da Allah yake kawo a lokacin ya jarrabe mu, so yake mu kaskanta a gabansa, mu yadda shi ne zai yaye mana, sai ya yaye. Shi sa zaka yanzu muna ta shiga cikin matsala amma ba sa ruwa, saboda mun ƙi yadda mu koma gurin Allah mafi cikar komawa. So Allah so yake mu koma zuwa gare shi. A'a, mu kullum abin da muka bige da shi shine ba istighfari, ba salatin annabi, shugaba wani ne ya ja mana, shugaba wani ne ya ja mana. Kuma Allah yana ma wa'azi, sai wannan shugaban ya zo sai ku da ku, yana tafiya sai a kawo wani, shi ma sai ku ƙara da kowa sama da wancan. To mu haka za mu ringa tafiya. Yanzu Allah idan aka ce wannan ya tafi kuma za mu ƙara da kowa sama da yanzu, ai alkiyama ai ta zo. To me kamata mu shine mu koma ga Allah. Ba za su iya mana ba, wanda zai iya yi shine Allah. Kuma Allah ya faɗi dalilin da ya sa yake kawo talauci da fatara da yunwa. Walaqad arsalna ila umamin min qablik, sai ce fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Yace mun aika manzanni da yawa, mun aika manzanni, wato mun aika al'ummomi manzanni kafin kai. Malamai suka ce ana kaddara wata kalma fakaddabuhum, sai suka karyata su. Kuma shine halin da muke ciki. Wani zai ce ani ban karyata Annabi sallallahu ba, amma me kake daurewa a ce wannan shiryarsa ce ka je ka yi? Iya daga cikin shiryarsa gaskiya, kana gaskiya? Iya daga cikin shiryarsa amana, kana da amana? Za a amince ma yanzu a baka naira miliyan 10 a tafi shekara mai zuwa a zo a karɓe su daidai da daidai? Kana da wannan amanar? Iya daga cikin shiryarsa zama da iyaye lafiya, kana zama da iyayenka lafiya? Iya daga cikin shiryarsa zama da makwabta lafiya. Iya daga cikin shiryarsa ka san tauhidi, ka kudurce shi a zuciyarka. Iya daga cikin shiryarsa duk wani abin alkhairi da shari'a ta yi nuni da shi da yana daga ciki. Kana yi? Kana yi? Shugabanninmu suna yi, malamanmu suna yi, masu kuɗinmu suna yi, dattijan cikinmu suna yi, matasanmu suna yi. La'alla kai sai ka ɗauka kana yi. To in wanda ba sa yi suka fi yawa, to in fitina ta zo haka kai za ta haɗa. Saboda wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. To sai mun koma zuwa ga Allah. To da Allah ya kama sai ce fa akhaznahum bil ba'sa'i wad darra, sai na kama su da talauci da cututtuka. Amma la'allahum yatadarra'un, dan su zo su kaskanta a gaban mu su roƙe mu. Allah ce falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u, dan me lokacin da bala'in bai zo musu ba zo sun kaskanta sun roƙe mu ba? Sai Allah ce cuta biyu ce, walakin qasad qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malu. Zuciyarsu ta bushe. Shi mutum in zuciyarsa ta bushe, duk musibar da zaka dora mai sai ya ƙara fanɗarewa. In zuciyarsa ta bushe, duk ayar da zaka ja sai ya ƙara kangare mata, duk hadisin zaka ja sai ka kankare masa, duk masu hankali da za su zo su jawo hankalin su ce ayi kaza sai ya kangare musu, duk ba su iya ba. Shi za ga mu yanzu a Najeriya musamman arewa, duk darajar da malami yake da ita a gurin Allah bai wuce a zage shi ba. Shi ko malami ba wai zai gaya ma abin da kake so ba ne, a'a zai faɗi daidai ne. Ba wani sarki da ya wuce a zage shi, ba wani gwamna da ya wuce a zage shi, ba wani mutum dan shekarunsa da ya wuce a zage shi. Saboda me? Mutane ba hanyar gyaran suke so ba. Kowa abin da yake so yake so, abin da yake so zai yi, amma kuma shi yana so ya samu abin da yake so, to ba za ka samu ba. In kai abin da kake so ka cutar da mutane, ka saba ma Allah, to kai ma za ka ga abin da baka so, za ka gan shi. Shi sa ka daure ka zama cikin mutanen kirki. Allah ta'ala shirya da mu. Alhadithu thamin wa thamanun. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza qama ila salati yukabbiru hina yaqum ثم يكبر حين يركع، ثم يقول سمع الله لمن حمده حين يرفع صلبه من الركعة، ثم يقول وهو قائم ربنا ولك الحمد، ثم يكبر حين يهوي، ثم يكبر حين يرفع رأسه، ثم يكبر حين يسجد، ثم يكبر حين يرفع رأسه، ثم يفعل ذلك في صلاته كلها حتى يقضيها، ويكبر حين يقوم من الثنتين بعد الجلوس. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Adhan, sannan Muslim ya fitar da shi a Kitabus Salah. Muna gane ha? Daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza qama ila salati yukabbiru hina yaqum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi zuwa ga sallah, in ya tashi zuwa ga sallah yana yin kabbara a yayin da yake miƙewa. Duk miƙewa yayin da yake miƙewa shine yake yin kabbara. Muna ganewa? Haka in zai yi ruku'u yana kabbara, thumma yukabbiru hina yarka. In zai tafi ruku'u zai ce Allahu akbar. In zai dago daga ruku'u fa, sai Abu Hurairah ce thumma yaqulu sami Allahu liman hamidahu hina yarfa'u sulbahu min ar-rak'a. Idan manzo Allah zai dago daga ruku'u to yana cewa sami Allahu liman hamida in zai dago bayansa daga ruku'u. Muna gane? Yayi ruku'u Allahu akbar. In zai dago sai ce mai sami Allahu liman hamida. Kaga zai dawo ya tsaya ko? To yana tsayawa kuma lokacin da zai daidaita sai ce rabbana walakal hamd. Haka ake sallah, ba gaggawa ake ba. Thumma yukabbiru hina yahwi, lokacin da zai sunkuya ya tafi sujuda a lokacin yake yin kabbara, ba sai ya sujuda ba ko kuma kafin ya sujuda, a lokacin da zai tafi. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sa, yayin da zai dago kansa kuma daga sujuda, to a lokacin ya ce Allahu akbar, kaga ya zauna, to sai karanta addu'ar rabbi gifirli, rabbi gifirli ko ta addu'ar ta ba. Thumma yukabbiru hina yasjud, in zai koma sujuda kuma a lokacin da zai tafi sai kabbara Allahu akbar. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sa, yayin da zai ɗauka kansa daga wannan sujuda kuma yayin da shi ma a daidai wannan lokacin yana aikin tare da yin kabbara. Thumma yaf'alu dhalika fi salatihi kulliha, sannan manzo sallama zai aikata haka a cikin sallarsa gaba ɗaya hatta yaqtiyaha, har sai ya gama sallah. Wa yukabbiru hina yaqumu min ath-thintayn ba'da al-julusi, haka lokacin da ya raka'a biyu, kaga in ya gama tahiya ai zai tashi, to lokacin da zai tashi ne zai ce Allahu akbar, yana miƙe tsaye kuma sai ya fara karatun Fatiha. Muna gane ha? Duk wannan Annabi sallallahu alaihi yana koyar da mu yadda za mu yi sallah. In mun kalli wannan hadisin akwai bayanin wuraren kabbara, lokacin da za a sunkuya ko za a tashi ko lokacin da za a yi kaza, kamar hadisin ya bayani. Na biyu, istihbabu takbiri fil mawatin al mazkura, an so ka ringa yin wato yin kabbara a waɗannan guraren. Sannan malam ya ce lafazin da aka ce da Abu Hurairah ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lafazin wannan kanan yufidul mudawama wal istimrariyya, yana nuna cewa manzon Allah ya dawwama yana yi kuma ya ci gaba yana yi. Amma sai ya ce shi mai yin sallah shi kadai to yajma'u baina tasmi'i wat tahmidi. Me yake nufi da wannan? Zaka haɗa tsakanin sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. Wannan dama mai sallah shi kadai haka zai faɗa lokacin da ya ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. Inda ake sabanin wasu na ganin mai bin liman ba zai yi ba, amma wasu malaman suka ce zai yi saboda hadisin Malik ibn al-Huwairith da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Da haka in za ko da kana bin liman za ka iya cewa sami Allahu liman hamida, sannan ka ce rabbana wa lakal hamd. Ina batun mun gane. Wa fihi ithbatu at-takbiri inda al-qiyam ila ar-rak'ati thalitha. Ya tabbata dai a cikin hadisin cewa in kai zauna kai sujuda a kai zaman tahiya na farko, to shi ma in zaka miƙe sai kai me, sai kai kabbara. To malam sai mana wani lissafi a nan, ya ce fi kulli salatin, kowace sallah, muna gane ha? Me kowace sallah mai raka'a biyu akwai kabbara 10 a ciki.
Akwai kabbar harama a kowace raka'a, kuma akwai guda biyar, a guda biyar. Muna gane ha? 11 raka'a, ya ce fi kulli salatin thana'iyatin 11 raka'a takbira. Duwar sallah mai raka'a biyu tana da kabbara 11 bayan kabbara harama. Ka lissafa gani. In sallah mai raka'a huɗu ce kuma kana da kabbara 17. In mai raka'a huɗu ce kuma kana da kabbara 22. Muna gane ha? Sannan aikin manzala sallama hujja ne kamar maganarsa. In manzala ya aikata abu hujja ne, kamar ya ce a yi hujja ne. Sai dai malamai suna da saɓani, suna da ƙa'idoji. Misali, za ka samu nassin da ya annabi ya aikata kaza, ga nassin kuma da ya ce kaza, in suka saba to ai a menene alqawlu muqaddam ala al-amal, magana ake gabatar. Misali, mun kalli hadisin da ya bayani akan cinya, manzala zai magana da wani ya taba mai cinya, amma sai ga wani hadisi kuma ya ce gatti faki zai kafa innal faki zai na auratu, ka rufe cinya ka domin cinya al'aura ce. Kaga wannan aiki ne, wannan ko magana ce. To sai a gabatar da wannan akan cewa cinya al'aura ce. Ba za ka zo kai sallah kawai da cinya a buɗe ba ka ce ai wasu malaman, a'a, sai ka rufe cinya. Abu na gaba, wa fihi wujubu naqliha wa tablighiha wal amali biha ala maratibiha min al wujubi wan nudub. Ita sallah ta Annabi sallama an so ka ciro ta, ka ruwaito ta, ka isar da ita ga mutane. Duk ayyukan da ke ciki wanda yake wajibi ne ka isar da shi a matsayin wajibi, mustahabbi ka isar da shi a matsayin mustahabbi. To wannan kuma yana mafadlus sahabati radiyallahu anhum ala man ba'dahum, wato falalar sahabban manzo sallama akan wanda ya zo daga bayan su. Haythu dabatu wa ballagu wa allamu wa badalul juhda fi dhalika, ta yadda suka haddace abin da manzon Allah sallama yi, suka isar da shi kuma suka sanar da mutane shi, kuma suka yi ƙoƙari akan haka. Ba dan sahabban nan ba da musan waɗannan hadisan ba. Muna gane ha? Shi yasa sahabban nan tun suna duniya Allah maɗaukin sarki ba su aljanna. Ayoyi da dama, ayoyi da dama za ga Allah ya ce sahabbai yan aljanna ne. To wani ya daga cikin tambaya kuma da ake wa yan shi'a, ku da kuke zagin sahabbai ku ce yan wuta ne, to kuna nufin Allah bai san za su yi laifin da kuke faɗa ba ne ya ce su yan aljanna ne tun wuri? Kaga Allah ya san mutanen kirki ne har ƙarshen rayuwar su, yasa ya ba su aljanna. Na mun gane? Waɗanda suka je yaƙin Badar ba, manzo Allah ya gaya mana ya ce la'alla Allah tala ala ahli badrin fa qala a'malu ma shi'tum kad ghafartu lakum. Allah ya tsinkayi mutanen Badar ya kalle su ya ce kai ku je ku yi abin da na na gafarta muku. Ai Allah ya san gaibu, ya san me za su yi a ƙarshen rayuwarsu. Muna gane ha? Dan adam bai san gaibu ba, amma Allah ya sani. A wannan gabar in ka zo ka ce da mutane, in ana magana an so kan nassoshin da suka ce ba wanda ya san gaibu sai Allah, in ka ce ba wanda ya san gaibu sai Allah har annabawa, sai wani ya fara hankalinsa ya fara tashi. Kun san me yasa? Saboda so suke tabbatarwa da annabawa sun san gaibu, daga nan kuma sai su ce shehunansu ma sun san gaibu. Shine kawai dalili. Nan no go area ne. Annabi bai san gaibu ba, annabawa ba san gaibu ba. Haka Allah ya tabbatar a cikin littafinsa. Ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Aka ce da ma'aikin Allah gaya musu la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Da mala'ikun da ke sama da aljanu da mutane gaba ɗaya har annabawa ba wanda ya san gaibu sai Allah. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, ba su ma san ranar da za a tashe su ba. Shi sa Allah ya ce ya faɗa bayan ya ce ni ma ba na mallaka wa kaina cutuwa ko amfani, sai ya ce walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Muna gane? Ya ce da na san gaibu, ji Annabi sallama, Allah ya ce ya faɗa, da na ƙara alkhairi. Ka dubi alkhairin manzo Allah sallama, ashe baka da wani alkhairi da zaka wanda ba za ka nemi ƙari ba. Ya ce da na san gaibu da na ƙara yawan alkhairi, da wani abu mara kyau mummuna ba zai same ni ba. Sai ce in ana illa nadhiru, ni din mai gargaɗi ne, Wa bashirun, mai yin bishara ne ga wanda suke aiki na gari. Mai gargaɗi ne ga mutanen da suke sabo in ce za ku shiga wuta. Mai bishara ne ga wanda suke da'a in ce za ku shiga aljanna. Shine yasa ya ce liqaumin yu'minuna. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. In dai gaibu ne ba wanda ya san shi. Bari ma misalin da za a gane. Ka ɗauko kisar hadisin Aisha. Hadisin Aisha wanda aka yi mata sharrin ta yi zina. Da ya ƙarshe manzala sai salama sai da ya zo baya mata magana. Da ya ƙarshe sai da ta koma gidansu. Inda ya san gaibu ai da ya gano sharri aka mata. Lala ba haka ba ne? Da ya san gaibu da ya gano sharri aka yi mata. Sai da Allah ya saukar da ayi 10 a cikin suratul Nuri. Tun daga innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm walladhi tawalla kibarahu minhum lahu adabun azim. Har ya je gurin da ya ce ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minina. Ubangiji yana muku wa'azi kar ku ƙara dawowa kan wannan maganar in dai ku mu'mine ne. Da aka ce mata bata gode wa Annabi sallallahu alaihi ba akan tace Allah za ta gode wa dan Allah ne wanke ta. Muna gane ha? Shi yasa malamai suke cewa duk wanda ya ƙara tuhumar Aisha da zina kafiri ne. Saboda Allah ce ya'idukumullahu, Allah yana muku wa'azi an ta'udu limithlihi, ku dawo da irin wannan maganar in kuntum mu'minina, in dai ku mu'mine ne. Dan haka duk wanda ya dawo da wannan maganar ba mu'mini ba ne. Na biyu, duk wanda ya ce kuma ta yi to ya karyata Qur'ani dan Allah ya ce ba te ba. Dan Allah da ya san gaibu ba shi zai fara ganowa ba. Dala ko ba haka ba? To dalilin da yasa su kuma suke dagewa a'a annabi ya san gaibu dalili ɗaya ne. Wata sai dai ka ji an ce ma Inyas ya san gaibu, Tijjani ya san gaibu, Jelani ya san gaibu, wani ne ya san gaibu, Dan Fodiyo ya san gaibu. Sai dai ka ji kuma an zo an faɗi wannan. In sun zo kuma sai su ce Allah ya ce alimul gaibi fala yudhiru ala gaibihi ahadan illa man irtada min rasulin ko fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Wa alimul gaibi fala yudhiru ala gaibihi ahada. Allah shine masanin gaibu, baya tsinkayar da gaibinsa ga kowa illa man irtada min rasulin, sai wanda ya da shi daga cikin manzanni. To abin da mutane ba su gane ba, mun gane? A shi gaibu a ɓoye ki. Bari ma misali, yanzu kuɗin da suke aljihuna gaibu ne a gurinka, amma sai na jawo ka sai na ce ma naira kaza ne aljihuna. Kaga yanzu gaibu ne a wajen mutanen gaba ɗaya, amma ban da kai. Me yasa? Dan na sanar da kai ita gaibun ne, ita wannan ɗin ka santa, amma sauran da ban sanar da kai ba fa ba ka san su ba. Me yasa ake ta tambaya Annabi sallama ranar tashin alkiyama ya ce bai sani ba? Saboda Allah bai sanar da shi ranar ba. Hadisin Muslim, hadisin Jibril, ai ya ce mata sa'a, yaushe ne tashin alkiyama? Ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Annabi bai sani ba, amma Allah ya keɓe shi tunda duk ya fi bayi kima da daraja. Akwai abubuwan da gaibu ne a gurin mutane, amma shi ba gaibu ba ne a gurin, saboda Allah ya tsinkayar da shi zuwa gare su. Shi yasa sai ya faɗi alamar tashin alkiyama kuma sai ga yana faruwa, sai ya faɗi wani abu sai ga yana faruwa, saboda Allah ya riga ya sanar da shi. Daga ran da Allah ya sanar da shi ya zo ba gaibu ba a wajensa. Kuma abu na ƙarshe da za ka yi amfani da shi da hankali ka gane, idan aka ce wannan malamin wannan ne, me wannan yake nunawa? Shine wannan ya fi wannan ilimi. Mun yarda da wannan? Ashe wannan yana da ilimin da wancan bai da shi kenan. Wa malamin annabi? Allah ne da wasu mala'ika Jibril. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata, sai ce wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya sauka ma da littafi da sunna, kuma ya sanar da kai abin da da baka sani ba. Falala Allah a gare ka tana da yawa. Shi sa manzo Allah in zai nemi ƙarin ilimi gurin wa yake zuwa? Allah. Wa qur rabbi zidni ilma, ya Ubangiji ƙara min ilimi. Shi kuma Allah a sifarsa shi kaɗai ne, kuma yana daga sifar Allah al'alim. Al'alim, Allah masani ne, masanin da ba masani irinsa, masanin da ya fi kowa ilimi. Na mun gano nan?
To inda zan ma tambaya, da Ubangiji da Annabi salama, waye yafi ilimi? Uban an sa mana. Allah ne fi ilimi. Ba za ma haɗa ba. Ba haɗi. To wannan ilimin da Allah ya fi Annabi salama, to shine gaibin da shi kuma Annabi bai sani ba. A yanzu kuwa zai gane ko? In ka zo ka ce da Allah da Annabi ilimin su ɗaya, ka yi ridda. Dan ka daidaita Allah da bawansa a cikin sifarsa. Kuma laisa ka mithlihi shay'un. Da Allah mun gano nan? In ka ce da Allah da Annabi ilimin su ɗaya, to ka siffanta Annabi da sifar Allah, ka fita daga addini dan ka sanya wa Allah kishiya. Da haka wannan aƙida ce lafiyayya. Annabi bai san gaibu ba, annaba ba san gaibu ba, mala'iku ba sani ba. Waye ya san gaibu? Shine Allah. Allah ta'ala ya samu dace. Shi addini aka ake fahimtar sa a hankali a hankali, a hankali a hankali. In ana karatu wani abun aka zo shi ma sai ka da la dama haka ake yi. To wannan shine karatu. In dai mutum shi sa za ga mutum ba zai da'awar cewa aini malami ne da na kai makura ba. In kaga mutum yayi wannan, to bai san me ilimi ba. Nan kawai muka haɗuwa muke mu ƙara juna sani, amma ba za ka ce wai irin ka kowa karatu ba. Duk lokacin da ka ji mutum yana ce ai na fuwa ne, ni na fuwa ne, to bai san me ilimi ba. Domin da za ka koma ka ringa sauraron karatuttukan ka, ka ringa jin abin da kake, za ka ringa ganin kuskure a ciki, ko ka karanta wani gurin ba daidai ba, ko ka yi kuskuren fassara, ko ka yi wani abu ba daidai ba. Wani sa'in ma wanda ya fi ka sai ya kira ka sai ya ce ma wani gyara kaza, sai ka ƙara ilimi amma gyara. Amma ga mutum yana tumbatsa yana cewa ya iya, zai iya karawa da kowa, to wannan kawai ka gane dan bige ne kawai. Shi yasa kullum mu sai mu ringa cewa mu ɗalibai ne, muna koyo. Wani ma ya ga wani jawabi da ne akan ma'addata Qur'ani na tsangaya, sai kira ne ya ce mun gwani. Na ce a'a, wani dai can suna can, mu Qur'ani har yanzu koya miki, har yanzu koya miki, har yanzu muna koyon Qur'ani insha Allah. Allah shirya da mu. An Mutarrif ibn Abdullah qala sallaitu ana wa Imran ibn Husayn khalfa Ali ibn Abi Talib فكان إذا سجد كبر، وإذا رفع كبر، وإذا نهض من الركعتين كبر، فلما قضى الصلاة أخذ بيد عمران ابن حسين وقال قد ذكرني هذا صلاة محمد صلى الله عليه وسلم، أو قال صلى بنا صلاة محمد صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi a kitabu Salah, Muslim ya fitar da shi a kitabu Bukhari a kitabul Adhan, Muslim a kitabu Sala. Shi wannan bawan Allah ina jin ya mutu a shekara ta 95, iya daga cikin ɗalibai tabi'ai, shine Mutarrif ibn Abdullahi ibn Shikhkhir. Mahaifinsa sahabi ne, Abdullahi ibn Shikhkhir. Mun gane? Tabi'i ne mai girma, kuma ɗan mutumin, wato mahaifinsa sahabi ne. Ya yi riwaya daga wajen sahabbai da yawa, kuma da yawa daga cikin tabi'ai sun yi riwaya daga gare shi. Ya kasance yana daga cikin bayin Allah masu ibada da zuhudu da gudun duniya, kuma alladhina atharu al-ilma ala kathrati al-ibada. Shi yana ganin cewa dagewa da ilimi da binciken ilimi ya fi ka zauna kai ta yawan ibada, kai ta nazari akan ilimi, saboda ilimi da shi zaka amfanar da al'umma. Yana da ladabi, yana da falala, yana da kankan da kai, yana da hankali, sannan kuma thika ne shi. Mun ce thika ne, malaman hadisi na karɓar hadisinsa, ina fatan mun gane. Sannan kuma wato iya daga cikin bayin Allah da in sun yi addu'a sai Allah ya karɓa. Muna gane ha? To wannan hadisin manzo Allah sallama, Mutarrif ibn Abdullahi ibn Shikhkhir ya ba da labari, la'alla ya ce sallaitu ana wa Imran ibn Hussein. Muna gane ha? Shi wannan iya daga cikin tabi'ai, Amma babansa yana cikin, wato yana cikin sahabbai. Sai yake cewa shi Mutarrif ɗin yake cewa mun yi sallah tare da Imran ibn Hussein a bayan Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib yana limami, su kuma suna mamu. Sai ce fakana idza sajada kabbara, sai na Ali zai tafi sujuda sai ya ji yayi kabbara, in ya dago ma ya ji ya kabbara. Wa idza nahada min ar-rak'atayn kabbara, in ya raka'a biyu ta hiyyar nan zai tashi sai ya ji yayi kabbara. Falamma qada salata akhadha bi yadi Imran ibn Husayn. Ana gama sallah sai manzo Allah sai na Ali ya riƙe hannun Imran ibn Husayn. Imran ibn Husayn sahabi ne. Muna gane ha? Imran ibn Husayn sahabi ne. Sai na Ali ya riƙe hannunsa. Wakala, muna gane ha? Falamma qada salata akhadha bi yadi Imran ibn Husayn. Yace lokacin da Sayyidina Ali ya gama wannan sallar, to sai Imran ibn Husayn sai ya riƙe hannuna. Shine falamma qada salata, yayin da aka gama sallah din, akhadha bi yadi Imran ibn Husayn, sai Imran dan Husayn ya riƙe hannuna, inji Mutarrif. Yace Imran ibn Husayn sai ya riƙe hannuna, inji Mutarrif. Wakala ya ce qad zakkarani hada salata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kaga tunda shi sahabi ne, sai yake ba Mutarrif ibn Abdullahi ibn Shikhkhir labari cewa wannan mai sallar, ma'ana sai na Ali, ya tuna min da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ayyukan da ake a cikin sallar nan haka annabi yake. Idan annabi sallallahu alaihi zai tafi sujuda ya kabbara, in zai dago ya kabbara, in zai tashi daga raka'a guda biyu ya kabbara. Tunda haka sai na Ali yayi. Imran ibn Hussein ya riƙe hannun wa? Hannun Mutarrif ibn Abdullahi ibn Shikhkhir, ya ce mai kad zakarani hada salata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wannan ya tuna min sallar annabi sallallahu alaihi wasallam. Au kala, ko kuma cewa yi sallabi na salata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wannan limamin ya mana sallah irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ita sallah akan so a koya ta practical, amma za ga muna ba ma bata muhimmanci. Saboda me? Kowa gani yake tunda ya taso gidansu ana sallah kawai ya iya. Shi sa daga masallacinmu na gargajiya sun ƙi su canja, su kwafi abin da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi take yi. Sai ga masallaci ba shara, masallaci ga yana, masallaci ga kurtu na zuba majina saboda tsabagen kazanta. Muna gane ha? Za ka ga limaman hayin sun isa su gyara karatunsu. Gairin magarubi alaihim wala ralin kawai ya abubuwan shi wai wala ralin na nan qur'ani ne. Akwai littafi ba da ake karantawa shi Sab'ul Mathani. Na koyi littafin a gurin wani malami samar shekara 20 zuwa 25, kai zai kai 25 zuwa sama. Wayan ka ce wala dalin sai ka haka. Kuma ka ce ba addini ba ne a ce ka zagi littafi. Eh mana, da wannan gwagwarmaya ake canja addini a dawo da shi yadda yake. Manzo Allah ya faɗa a hadisin Muslim ya ce badal islamu gariban wa sayudu gariban, sai ce fatuba lil guraba'i. Addinin musulunci ya fara bako, duk abin da aka zo aka ce ka wannan sun zo da sabon addini, wannan sun zo da kaza, to da sannu zai zama haka. Yanzu kana yin sunna za a ce wannan dan izala ne. Kaga a fakaice suna cewa yan izala su suke yin addinin annabi kenan. Eh mana, ce yan izala ne. Abubuwa da yawa na addini sai yanzu mutane suke sani. Da aka zo ana magana ba sadakar uku, ba ta bakwai, ba ta 40, ba ta shekara, duk bid'a ne, sai a ce yin izala ne. Amma yanzu ta yan bid'a amma suna faɗa. Yanzu ka kalli suna, an sha cewa a taron suna a saro suna bid'a ne, amma shugabannin Najeriya da suka ringa wurga mutane rami. Wani bawan Allah, ai wani bawan Allah ce ma ya tambaya ce malam wai shi a masallacin shi ma sunna ne? So yake a ce mai bid'a ne. Ana ce mai bid'a ne to ya daina. Ai dai ba za mu koma ga Allah ba, wa'annan shugabannin sai sun halakar da mu, sai sun halakar da mu. Magani ɗaya, mu tattara mu koma ga Allah.
Idan muka tattara muka koma zuwa ga Allah, Allah ya kalli zukatanmu ya ga da gaske ne, to sai Allah ya canja mana. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sai an canja an dawo kan hanyar Allah. In an dawo kan hanyar Allah za a samu abin da ake buƙata. Amma kowa yana rayuwa yadda ya ga dama. Shugaba macuci, mabiyi macuci, mutanen gari kowa cuta. Keke fa ko babur yanzu in ka kai wa mai faci ka bar gurin, sai ya kara mahuda biyu. Saboda tsabagen mugunta. Kaga ya lalata ma tip kuma ya karɓi ma kuɗin faci guda uku. In ɗari ɗari ne ya karɓi 300. 200 na haram ne ko bai damu ba. Ban taɓa ganin zamanin da cin haram mutane suna ganin shi kamar cin halal ba irin wannan lokacin. Allah shirya da mu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.